To masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan gaba muna tare da mashawarci ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan sha'anin farfaganda, wato Excellency Mustapha Naburaska, wanda kuma za mu ji daga gare shi dangane da ƙalubalen da ake yi wa gwamnatin Kano akan sha'anin datsar albashin ma'aikata, da yadda ma a wannan wata na ƙarshe na Fabrairu ƙarshensa kusan albashi ya ƙoƙarin gagarar kundila. Me za ka iya shaidawa al'ummar jihar Kano, musamman su ma'aikata da suka tsinci kansu a wannan yanayi, da kuma irin ƙalubalen da jam'iyyun hamayya ke yi muku?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko dai Allah ya sani, al'umma sun sani yadda aka wayi gari yau an tsinci kai ƙasa tattalin arziki ya karye, bari kuma har a zo maganar jiha. Amma a haka mai girma gwamna duk yadda zai yi yake faɗi tashin danganin ya fita kunyar ma'aikatan al'ummar jihar Kano. Sai dai idan har an waye gari yau an samu wani ɗan tuntuɓen hanya, to mutum yakan iya rakawa da addu'a kuma ya yi haƙuri, ya yi uzuri. Yau idan ka nemi ₦10 ka rasa, gwamnati ce, wala Allah jibi kuma ka samu ƙarin ₦30 misali a irin abin da kake tunanin za ka iya samu. Don haka babu abin da baya iya kamawa kuma babu abin da baya zuwa. Amma a yadda wannan karyewar tattalin arzikin ƙasa ya zo mana kuma muka runguma, idan har mun bi abin da addu'a, cikin hukunci na Ubangiji Allah yana iya warwarewa kuma komai ya dawo ya zo ya zauna a mazauninsa, a mahallinsa. Don haka shi ɗan hamayya ko kuma wanda yake ɗan opposition ba ka raba shi da abin faɗi, dama so yake ɗan ƙyas misali wani abin ya faru ya zo yana raka-rakar teburin mai shayi. Amma duk da haka mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam kuma kalifanmu bai gaza gurin taimakawa ba, bai gaza gurin hoɓɓasa ba, bai kuma gajiya gurin yadda zai tafiyar da harkokin mulkin a faɗin jihar Kano ba. Don haka dukkanin wani abu da ka gani ba daidai ba, to haƙuri za ka yi, gobe kuma za ka iya samun daidan ma kuma har a ɗora maka akan daidan.
To ya za ka yi da masu cewa kamar suna kallon wani zargi da aka yi na cewa wancan satifiket da aka baiwa shugaban jam'iyyar ku na APC Kano sai da amshi da ungwata gilma tsakanin ita uwar jam'iyya ta ƙasa, suna ganin kamar wannan taɓa kuɗin ma da suke aka ce an yi kamar shine abin da ya sa albashin ya ƙoƙarin gagarar kundila a wannan wata da ya gabata?
To Malam Wali, ai baka rasa mutane.
Kamar suna kallon wani zargi da aka yi na cewa wancan satifiket da aka baiwa shugaban jam'iyyar ku na APC Kano sai da amshi da ungwata gilma tsakanin ita uwar jam'iyya ta ƙasa, suna ganin kamar wannan taɓa kuɗin ma da suke aka ce an yi kamar shine abin da ya sa albashin ya ƙoƙarin gagarar kundila a wannan wata da ya gabata.
To Malam Wali, ai baka rasa mutane da labarin teburin mai shayi. Sanda aka ce gashi an bayarwa, ya ga sanda aka bayar, wa kuma ya ga sanda aka karɓa. Wannan certificate ne wanda aka duba cancanta da uwar jam'iyya ta ƙasa aka ba ta dama, aka ce ta je ta zauna da 'ya'yanta ta daidaito da su, kuma tana yin iya ƙoƙarinta a kai, domin da kotu ta tabbatarwa da gwamnati abin da aka yi, kaga gashi nan an ɗauki certificate an ba wa wanda ya dace, shine Alhaji Dr. Kusanci Alhaji Abdullahi Abbas, wanda shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. An ba shi wannan certificate ne don ya cancanta kuma don an ɗora ƙwarya a gurbinta, amma babu inda aka yi saɓatta juyata. Karyewar tattalin arzikin ƙasa ya zo mana kuma muka runguma, idan har mun bi abin da addu'a, cikin hukunci na Ubangiji Allah yana iya warwarewa kuma komai ya dawo ya zo ya zauna a mazauninsa, a mahallinsa. Don haka shi ɗan hamayya ko kuma wanda yake ɗan opposition ba ka raba shi da abin faɗi, dama so yake ɗan ƙyas misali wani abin ya faru ya zo yana raka-rakar teburin mai shayi. Amma duk da haka mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam kuma kalifanmu bai gaza gurin taimakawa ba, bai gaza gurin hoɓɓasa ba, bai kuma gajiya gurin yadda zai tafiyar da harkokin mulkin a faɗin jihar Kano ba. Don haka dukkanin wani abu da ka gani ba daidai ba, to haƙuri za ka yi, gobe kuma za ka iya samun daidan ma kuma har a ɗora maka akan daidan.